Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da zuwa tashar AA Boka. Idan yau kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. A karon farko, shahararren mawaƙin na wanda aka fi sani da Nura M Inuwa ya goyi bayan takaddamar da take faruwa tsakanin Nura Khalil da masallacin Alfo. Nura M Inuwan dai ya goyi bayan takwaran nasa, wato Sheikh Nuru Khalil, akan wata dambarwa da ta taso inda aka ga Nura Khalil ɗin yana sukan gwamnatin tarayya akan matsalar tsaro. Nura M Inuwan ya wallafa a shafinsa na Instagram cewa, "Gaya musu gaskiya, ina goyon bayan ka 100% domin irin ku ake so, malamai masu faɗar gaskiya." Abin da ya faru dai shine Nura Khalil da ya yi lakca ta azumi a masallaci inda ya soki gwamnatin tarayya da ma gwamnatin Najeriya, inda kwamiti na Alfo yake cewa Nura Khalil ɗin ya tunzura talakawa akan kar su fito zaɓe. Wannan ce ta sa suka dakatar da shi. Kawo yanzu Nura Khalil ɗin akwai masallatai da dama wanda suke tura masa goron gayyata da ma masu kuɗi, inda ya fito ya faɗa akan cewa za a gina masa ma masallaci nasa na kansa. Nura Khalil dai ya yi suka ne akan rashin tsaron da yake faruwa a Najeriya, wanda yake ganin cewa ya dace a ce hukumomi sun daɗe da maganin wannan abu da yake damun mutane, ba cewar su bar abun ga zaɓe yana zuwa kuma su ce za su yi siyasa da wannan abu ba. Nura Khalil da ya samu goyon bayan malamai da dama da wanda ma ba sa goyon bayansa a da, amma a yanzu sun mara masa baya, ganin cewa kowa wannan rashin tsaro ya ishe shi. Sannan in an tashi kashe mutane ba a ware ɗan jam'iyya ko ɗan wani abu, in an tashi za a zo a kashe su kowa da kowa. Wannan ce ta sa malamai da dama da kuma 'yan ƙasa suke goyon bayan lakcar ta Nura Khalil. Ku saurari bidiyon da Nura Khalil ya faɗa da kuma irin takaddamar da ya jawo.
Is there nobody to take responsibility? I want to believe that we have all failed. I mean, I failed as an imam to teach you that life is sacred. You all failed as parents to teach your children that killing is bad. Our community leaders failed. Our politicians failed. Governors failed. Especially His Excellency, the President of the Federal Republic of Nigeria, you have failed us. We have your video telling Nigerians that the military is capable. Our military is capable. It has all the requirement to tackle this insurgency. And if you are voted into power, you are going to make sure that happen in a short time. You have given 4 years in addition. Yet, people are dying like fowls. Killing is becoming norm in Nigeria under your watch, Mr. President. If there is no Nigerian to tell you, I will take the responsibility of telling you, and I will take the responsibility of the consequences, because the life and properties of Nigerians is above all. Let me tell you, Mr. President, under your watch, bandits are demanding, are taxing Nigerians. Is that the provision of the Constitution of Nigeria? Under the provision of Constitution of Nigeria, no one has the right to tax any Nigerian except being authorized by the federal government